Masu kallonmu da saurare, barkamu da kasancewa tare da ku a labaran PMB a wannan dare, wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Yanzu kuma ga kanin labaran. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 8,034 daga farkon wannan shekarar zuwa, wato daga farko zuwa ƙarshen shekarar 2024. Tsaffin sojojin da suka yi ritaya ƙarƙashin inuwar gamayyar sojoji 'yan fansho da ke Abuja sun mamaye ma'aikatar kuɗi ta Najeriya da sanyin safiyar yau Alhamis. Jam'iyyar Labour ta fuskanci babban koma baya sakamakon ficewar wasu 'yan majalisa guda biyar daga jam'iyyar, inda suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Akalla mutane 79 ne suka mutu sakamakon ɓarkewar baƙuwar cuta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kwana biyu kenan a jere al'ummar Koriya ta Kudu suka shafe tsawon dare wajen gudanar da gangami na buƙatar murabus ɗin shugaba Yoon Suk Yeol. Arsenal ta doke Manchester United ci 2-0 a wasan mako na 14 a gasar Premier Ingila, wato Premier Ingila, da suka fafata a jiya Laraba a filin wasa na Emirates. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan ta'adda 8,034 daga farko zuwa ƙarshen shekarar 2024. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar ta ce an samu nasarar ne a samame daban-daban da sojojin suka kai a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da arewa maso tsakiya da kuma sauran yankunan Najeriya. Ya ce an kama wasu 'yan ta'adda guda 11,263 da kuma ceto mutum 6,376 da aka yi garkuwa da su. Mun samu nasarar ƙwato makamai 8,216 da harsasai 211,459. Mun kuma daƙile yunƙurin satar ɗanyen mai da kuɗin sa ya kai sama da naira biliyan 57, a cewar Buba. Tsoffin sojoji da suka yi ritaya a ƙarƙashin inuwar gamayyar sojoji 'yan fansho da ke Abuja sun mamaye ma'aikatar kuɗi ta Najeriya da sanyin safiya yau Alhamis a kan rashin biyan su kaso 20 zuwa kashi 28 cikin 100 na ƙarin albashi da aka yi daga watan Janairu zuwa Nuwamba na shekarar 2024. Tsoffin sojojin da suka hallara daga rassan ƙungiyoyin daban-daban sun koka akan gazawar gwamnatin Najeriya wajen biyan su haƙƙoƙinsu. Gamayyar sojojin 'yan fansho da ke Abuja sun mamaye ma'aikatar kuɗin ne domin nuna damuwarsu. Bukatun tsaffin mazan jiyan sun haɗa da biyan kuɗaɗen tallafi daga watan Oktoba zuwa watan Nuwamba na 2024 da biyan naira 32,000 da aka ƙara kan kuɗaɗen fansho da biyan alawus ɗin killace tsaro, wato SDA, a dunkule, da kuma dawo da kuɗaɗen da aka yanke da fanshon sojoji da ke da lalurar rashin lafiya. A watan Disamba na 2023, Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana shirin gudanar cikakken bincike akan hukumar da ke kula da fanshon sojoji. Shugaban kwamitin fanshon sojoji na majalisar ya tuhumi yadda hukumar ke gudanar da ayyukanta da kuma kasafin kuɗinta da adadin 'yan fansho da aka ba da rahoton sun karɓi haƙoƙinsu. Mataimakin gwamnan jihar Borno Umar Kadafur da fiye da wasu fasinjoji 100 sun tsallake rijiya a baya a wani mummunan hatsarin jirgin sama sa'ilin da jirgin, wato sa'ilin da injin wani jirgin saman kamfanin Max Air ya kama da wuta jim kaɗan bayan ya tashi daga filin jirgin saman Maiduguri. Al'amarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na yammacin jiya Laraba, sa'ilin da jirgin saman da ke kan hanyar ta zuwa Abuja ya samu matsalar inji sakamakon yin karo da tsuntsu bayan mintuna 10 da tashin sa. Direba da ma'aikatan jirgin sun yi nasarar juya akalarsa zuwa filin jirgin saman Maiduguri tare da yin saukar gaggawa domin kaucewa hatsari. Wani ma'aikacin kamfanin Max Air da ya nemi a saka sunansa ya tabbatar da aukuwar lamarin da sanyin safiyar yau Alhamis. A rawaito ma'aikacin na cewa jim kaɗan bayan tashinsa jirgin ya ci karo da tsuntsu a sama, abin da ya sanya ɗaya daga cikin injinsa kamawa da wuta. Nan take direban jirgin ya ɗauki matakin gaggawa domin ceto fasinjojin. Jam'iyyar Labour Party ta fuskanci babban koma baya sakamakon ficewar wasu 'yan majalisa guda biyar daga cikinta suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC a yau Alhamis. Daga cikin waɗanda suka sauya shekar akwai Tochukwu Okpere daga jihar Imo da Donatus Matthew daga Kaduna da Bassey Akiba daga Cross River da Iyawe Esosa daga jihar Edo da kuma Doylop daga jihar Plateau. An tabbatar da sauya shekar tasu ne a lokacin zaman majalisar, inda kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya karanta wasiƙun sauya wato shekarsu a gaban taron. Donatus Matthew, wanda ke wakiltar Ƙaura a jihar Kaduna, ya bayyana dalilinsa na barin jam'iyyar Labour Party a matsayin matakin kashin kansa. Sai dai ya ce wannan shawara wato sai dai ya ce ko da yake wannan shawara ba za ta yi wa dukkan waɗanda suka zaɓe shi daɗi ba, amma yayi ne domin alfanun su.
Majalisar Wakilan Najeriya ta ba Babban Bankin Najeriya umarnin dakatar da sallamar ma'aikatan bankin 1,000 da ya niyyar yi, domin ta kafa kwamiti na musamman da zai yi bincike kan yadda za a yi wa ma'aikata 1,000 ritaya a lokaci ɗaya kuma har a biya su kuɗi sama da naira biliyan 50 a yanayi na matsin tattalin arziki da Najeriya ke ciki. Majalisar ta ce kwamitin ta yi bincike kan ƙa'idoji da tsari da kuma halaccin aikin. A hira da Muryar Amurka, ɗan majalisa mai wakiltar Yamaltu Deba daga jihar Gombe, Honorable Inuwa Garba, ya yi ƙarin haske da cewa majalisa ita ce mai sa ido akan yadda ake gudanar da mulki a ƙasa, saboda haka tana da hurumin ɗaukar matakai kamar yadda doka ta tanadar. Inuwa ya ce babu yadda za a yi majalisa ta bari irin waɗannan matakai su faru ba tare da duba yiwuwar yin wato ɗaukar matakan da suka kamata ba, ganin cewa majalisa tana da hurumi bisa dokokin Najeriya. Wata babbar kotu a jihar Jigawa ta yanke wasu ma'aurata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kashe wata mata mai suna Salamatu. Kotun ta ce ta same su da laifin kashe matar mai kimanin shekaru 30 wanda suka zarga da mutuwar ɗansu sanadiyar maita. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Ado Yusuf Birnin Kudu ya ce kotun ta same su da laifin aikata kisa, don haka ne ta yanke musu wannan hukunci. Don haka kotun ta yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 6 a gidan yari saboda laifin haɗa baki don aikata laifi da kuma kisa ta hanyar rataya saboda aikata kisan kai, in ji shi. An da ya fara zaman sauraron shari'ar tun shekarar 2019, inda masu gabatar da ƙara su gabatar da shaidu biyar da kuma rahoton bincike na lafiya. Kotun ta ce ta gamsu da hujjojin da gabatar, inda hakan ne ma ya sa ta yanke wa ma'auratan da wasu 'yan uwansu biyu wannan hukunci. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta ce an samu ƙarin tashin gobara a faɗin jihar sakamakon shigowar yanayin hunturu a wasu yankunan arewacin Najeriya. Kakakin hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ya shaidawa BBC cewa kafin zuwan yanayin hunturu an samu raguwar tashin gobara a jihar, wacce ita ce cibiyar kasuwancin arewacin ƙasar. Saminu Yusuf Abdullahi ya ce a watan Nuwamban da ya gabata kaɗai an samu tashin gobara a Kano sau 44 sakamakon yadda mutane ke ƙara ta'ammali da wuta a lokacin na hunturu. Adadin ya ninka domin a watan Oktoba an samu matsalar tashin gobara a Kano sau 24, amma sakamakon shigowar hunturu a watan Nuwamba adadin ya kai 44. Ya kuma ce shigowar watan Disamba zuwa yanzu hunturu, wato hukumar su ta samu labarin tashin gobara har sau 7 ya zuwa yanzu. Akalla mutane 12 aka ba da rahoton sun mutu a safiyar Laraba yayin da bamabamai da 'yan bindiga suka dasa ta gargaza wata gada a jihar Zamfara. Mutane da lamarin ya rutsa da su matafiya ne a cikin wata mota kirar Golf da ta wuce kima zuwa Gusau daga karamar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Mummunan lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na safe a gidan mai lamba da ke tashar Sahabi a karamar hukumar Maru. Wani mazaunin garin, Nuhu Babangida, ya ce jami'an tsaro da kuma ma'aikatan ƙungiyar sufuri ta NURTW sun taimaka wajen kwashe waɗanda lamarin ya rutsa da su. Mazauna yankin sun ce 'yan bindigar na kai hare-hare kan al'ummomin da ke da kuma da ke kewayen Ɗan Sadau domin ɗaukar fansa kan kisan da 'yan banga suka yi wa shugabansu Sani Black a watan Satumba. Black ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka soma ta'addanci a Zamfara tare da marigayi tsohon gagarumin 'yan ta'adda, wato mai suna Buharin Daji. Yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Akalla mutane 79 ne suka mutu sakamakon barkewar bakuwar cuta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar Congo. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce yawancin waɗanda suka mutu na tsakanin shekaru 15 zuwa shekaru 18. Sama da mutane 300 suka kamu da cutar, inda suka kama wato inda alamun cutar suka hada da tari, ciwon kai da kuma matsalar numfashi. An kai jami'an lafiya zuwa lardin Congo inda cutar ta fi kabari domin takaita yaduwarta da kuma bincike a kan ta. Wani shugaban al'umma a yankin, Cheparian Manzanza, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa al'amarin abin damuwa ne ganin ƙaruwar mutane da ke kama da wannan cuta. Panzi wani ƙauye ne da ke nan kuma ana samun matsalar samar da magunguna, in ce shi. Hukumar lafiya ta duniya WHO reshen Afirka ta faɗa wa BBC cewa tuni suka aike jami'an lafiya zuwa yankin domin ɗauko samfurin mutane domin a yi bincike a kansu.
Majalisar Dokokin Faransa ta rusa gwamnatin Firaministan ƙasar Michel Barnier yayin wani kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna da 'yan majalisun suka gudanar a daren yau, biyo bayan takaddama akan kasafin kuɗi. Firaministan Faransa Mr. Barnier lokacin da yake barin zauren majalisar dokokin ƙasar bayan kaɗa ƙuri'ar yankan ƙaunar. Wannan dai na zama wani sauyi ga siyasar Faransa, karo na biyu kenan da irin hakan ta faru a Faransar cikin shekaru 62 bayan rusa gwamnatin Firaminista Georges Pompidou da majalisa ta yi a shekarar 1962. Ƙudurin kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna ga gwamnatin da ke jagoranci ya samo asali ne bayan da sabon firaministan da aka naɗa a watan Satumba ya tsara kasafin kuɗin, wato ya tsara kasafin kuɗin walwalar da al'umma ba tare da sa hannun 'yan majalisa ba, da kuma ne yi musu ƙarfa-ƙarfa su amince da wannan kasafi. A karon farko a tarihi, farashin kuɗin crypto na Bitcoin ya ƙetare dala 100,000. Farashin Bitcoin ɗin na ci gaba da samun tagomashi tun bayan da Donald Trump ya lashe shugaban Amurka a zaɓen da ya gabata. Ana hasashen cewa Trump zai sauƙaƙa ƙa'idojin da ke tattare da yadda ake gudanar da Bitcoin, kuma ya alƙawarin mayar da Amurka ta zama cibiyar crypto ta duniya. A jiya Laraba, zaɓen shugaban Amurkan ya zaɓi Paul Atkins, wani babban ma'aikacin kuɗin crypto, a matsayin shugaban hukumar SEC wanda ke kula da ɓangaren hada-hada kuɗi na Amurka. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi Isra'ila da aikata kisan kiyashi a kan Falasɗinawa a yankin Gaza. Ta ce Isra'ila bata mutunta rayukan Falasɗinawa a Gaza ba, kuma ta ɗauki matakin ne da nufin halaka su. Agnes Callamard, sakatare janar na ƙungiyar, ta ce sun ruguza gidajen Falasɗinawa da abubuwan gudanar da rayuwarsu, sun kuma wargaza ababen more rayuwa da duk wata alaƙa da ke da ƙasar su. Ta yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Daga sashen labaran wasannin kuma za ku ji cewa Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ci 2-0 a wasan mako na 14 a gasar Premier Ingila da suka fafata a jiya Laraba a filin wasa na Emirates na Arsenal. Gunners ta ci ƙwallayen biyu da wato bayan da suka dawo zagaye na biyu, inda Timber ya fara cin ƙwallo sannan Saliba ya zura ta biyu a ragar United. Wannan shine karo na farko da Arsenal ta doke United wasa huɗu a jere a Premier League a tarihi, kuma wasa na 500 da Gunners ta yi a Emirates a dukkan fafatawa. United ta fuskanci Arsenal da koci biyar a baya da suka da Jose Mourinho a Afrilu na 2018 da Ole Gunnar a Janairu na 2019 da Michael Carrick a Disamba na 2021 da kuma Erik ten Hag a Satumba 2022, sai kuma Ruben Amorim a Disamba na 2024. Ranar Lahadi Arsenal za ta je gidan Fulham a Premier League, sannan ta karɓi bakoncin Monaco a Champions League a ranar Laraba. Ita kuwa United za ta karɓi bakoncin Nottingham Forest a ranar Asabar a Premier League. Da wanda muka kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan dare, sai dai kafin mu karkare ina mai namu za mu karanta muku kanin labaran. Kan labaran kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce ta halaka 'yan ta'adda da dama a cikin shekara ɗaya daga watan Janairu zuwa wato ƙarshen shekarar 2024. Tsofin sojoji da suka ritaya 'yan fansho sun mamaye ma'aikatar kuɗi ta tarayyar Najeriya da ke nan Abuja saboda gaza biyan su kuɗaɗen su. Daga sashen labaran ƙetare kuma kun ji wata baƙuwar cuta ta bulla a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda mutane dama suka rasa rayukansu. A sashen wasanni kuma, ƙungiyar wasa ta Arsenal ta doke Manchester United da ci 2-0 a wasan Premier League mako na 14 da suka fafata a filin wasa na Emirates. Labaran kenan na fiye biya wannan dare, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.